A matsayinka na ɗan sanda, haba mutumina, ana fama da yunwa, kana fama da asaccen hanci. Ka je ka duba tsarin constitution ɗin Najeriya gabaki ɗaya, babu ma'aikacin da ya kai ɗan sanda, amma kullum su ne kwan baya.
Kai, amma ya tabbata mutumin banza ne kai. Jiya na kama ka da 'yan mata dumu, ka tafi da su ko gidan uwarwa za ka kai su, yau kuma kama ka da tabar wiwi.
Ai haƙuri, ofisa, amma ga wasofiya.
Shayyan kaya, ka ɗau haske. Billahi da ka bari mun je ofis yau da kai.
Kai kuma yanzu sai ka ansa. Ka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu a cikin hadisin sa mai girma, Allah ya la'anci mai asaccen hanci, da wanda ya bayar da wanda ya ansa. A matsayinka na ɗan sanda, haba mutumina, ana fama da yunwa, kana fama da asaccen hanci. Ka je ka duba tsarin constitution ɗin Najeriya gabaki ɗaya, babu ma'aikacin da ya kai ɗan sanda, amma kullum su ne kwan baya. Ka kama da taba wiwi, kamata ya kai shi ofis a hukunta shi. Ya ɗauki ₦50 ya baka, Allah ya tsiro ₦50. Idan IG na ƙasa ya gani, zai iya dakatar da kai, ko kuma shi 'yan sanda. Ya zaka da ci da iyalinka? A matsayinka na ɗan sanda, kamata ka san darajar aikin ɗan sanda, kamata ka san martabar da Allah ya ma. Sanadiyar cin hancin nan da ka ansa sai ya zama shine sanadiyar shiga ka jahannama. Amma in ya baka ki ansa, kace sai ka kai shi gaba an hukunta shi, ka gani, har ga Allah baka yi cin hanci ba, sai ga Allah ya fi maka shiga aljanna. Dan Allah dan Annabi ka daina, ba abu ne mai kyau ba. Kai kuma Allah ya shirye ka, Allah ya saka gane cewa abin da kake ba daidai bane.
Kai, kutumar ubanka, mu je.
Kai, baban tunkiya.